Wannan matsayi.
Ita wannan matsayi matsayi ne wanda a tamkar jihadi. Garin yanayin da ake ciki ga jiha na ceton rayukan jama'a da matsalolin da ake fuskanta na banditry. To duk wanda zai ɗauka wanga tsarin kuma ya sa kai ne ciki da kyakkyawan niyya ta yi don Allah, to ya zama jihadi gare shi. Kuma abinda duk aka ga ka cancanta aka neme ka da shi, kuma abubuwa wanda zai zuwa na kariyar jama'a, to abu ne wanda ya kamata karɓa hannu biyu kuma ka yi. Most especially dai ga irin wannan a ƙalubalen da ke gabanmu da kuma irin yunkurin da mai daraja gwamna ke yi, ya tafi da kai ne, ya ba da abubuwa ne, ya je da ƙafafu ne, kuma ya ga cewa an samu zama lahiya ga jiha. To ba zai yiwu ba mu muna cikin muna tare ko mu ƙi ba da rayuwarmu akan haka ba. So dole ne mu ba da rayuwarmu, mu ba da ƙarfinmu gwargwadon abin da muke masta da'a, kuma bi'iznillah za mu samu kariya ta Ubangiji ga dukkan al'amuran. Tunda abu ne wanda na taimako, ba dole sai ka ɗauki makami ba, akwai ta hanyoyin da za ka iya taimaka ma jama'a. Tausaya ma ga musulunci, ka maƙi abu wanda ba daidai ba, shi kai ne jihadi ne. So insha Allahu shi yasa muka karɓa, kuma za mu yi gwargwadon abin da muke iya yi mu ga cewa mun taimaka ga wannan fannin in Allah ya yarda.
Yanzu an ƙaddamar da ku, wani muhimmin ƙalubale ke gaban wannan kwamiti?
Eh, ai ƙalubalen ba ɓoye yake ba, abubuwan ai bayyane suke, tunda mutum ya ga yanayin da ake ciki, koyo jama'a cikin ɗarɗar suke. So to kaga kai kanka da annan kana da abin da zaka ba da naka gudunmuwa, wani wanda a can mai kallo shi na da gudunmuwa, gudunmuwar da ko mutum zai bai ita ce addu'a. Idan har ba za ka iya ba, ai hawa hawa ne a musulunci. Idan ka ga ana abin da ba daidai ba wanda ka iya taimakawa, kana iya amfani da ƙarfinka da abin da ke gare ka, ko kuma ka yi amfani da bakin, ko kuma ka ƙi abun nan ga zuciyarka mahi raunin imani. So kaga nan wanda ba zai iya duk wannan ba zai iya ƙoƙarta ya roƙan makai ne da jama'ar da abubuwa suka shafa sauƙi ga Ubangiji. Kuma ita mafi a'ala kuma hanya wadda ita ta kan gaba neman sauƙi ga Allah. So part of it dole mu yi iyakayin mu da abubuwan da aka ga aka zaƙulo mu cikin jama'a su yi nawa aka ce an ba mu wannan nauyin kuma wakilta ce na jama'a. To ai jihadi ne, taimako ne ga kanka ga kuma jama'a. Idan aka samu zama lafiya, kowa zai zamna lafiya, abubuwa za su tafi daidai. In ba zama lafiya, ba abin da za ka yi cikin kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah shi ba mu ikon samun wannan nasara a kai.
Ya kuka shata kyautata dangantaka tsakanin al'umma da 'yan sanda, wadda tana da matuƙar muhimmanci ga cimma muradi?
Ban ji ba?
Ya kuka tsara kyautata dangantaka tsakanin al'umma da 'yan sanda?
Ito, ai da kamar wadda ka gani mun yi mitin da su kuma za mu zauna da su. Shi ɗan sanda aiki na kariyar jama'a da dukiyoyinsu. So abin da ɗaya muka ƙoƙarta su samu fahimtar jama'a in terms of duk ɗan sandan da annan lokacin da mutane suka zo mai da ƙorafi ko neman taimako, to ya tsaya saurare su kuma ya kyautata aiki ne. Damar da an ka bashi ne ya tafi wurin ne ya tabbatar da abin da mutane suka zo suka mai koke a kai. Abin da gwamnati ke iya yi ta yi. Idan suna neman gudunmuwa, motoci, gwamna ya bayar da motoci, a ba da babura, ya ɗauki maintenance na kuɗaɗai don buƙatocinsu kuma duk an bayar. To kaga babu hujja su ya zan ba za su tsaya su tsare ayyukansu ba kamar da suka ɗauki alƙawali a kai.
Da ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
To saƙo ai ba abin da ya fi addu'a. Dole mu jajirce musu, especially wanga lokacin da waɗanga kwanakin 10 masu albarka na Zulhaji. Muna fatan jama'a za su tsaya su jajirce su roƙi Allah sauƙi da sawaba wanda muke nema ga Ubangiji ya ba mu ga jiha. Allah ya kawo mana ƙarshen wanga al'amari kuma ya ba mu nasara da lafiya da zama lafiya cikin jihar mu da kuma Najeriya baki ɗaya. Masha Allah, alhamdulillah.